Lokacin da ainihin Annabi Lut alaihi salam ya yi musu nasiha, yana nuna musu cewa ha'ula'i banati in kuntum, an gane, fa'ilin. Ya ce wa'annan ‘ya'yana ne mata in kun kasance masu aikatawa. Wato yana nufin cewa in har kuna da sha'awa ne, to ya kamata ne ku yi sha'awan ‘ya'ya mata, kuma ‘ya'ya matan ma ba wai za ku yi zina da su ba ne, za ku aure su ne. An gane wannan ai. Wa'annan ‘ya'ya mata ne, ga sunan ‘ya'yana ne mata in kun kasance masu aikatawa. A wata aya, ha'ula ibanati hunna atharu lakum, wa'annan ‘ya'yana ne mata sun fi tsarki a gare ku, saboda haka dan Allah ku kyala wa'annan mazan. Sai suka ce masa qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Suka ce laqad alimta, haƙiƙa ka sani ya kai Lut, ma lana min banatika, ma lana fi banatika min haqqin, ka san ba mu da wani haƙƙi game da 'ya'yanka mata, mu ba ma sha'awan 'ya'ya mata, ba ruwan mu da mata. Wa innaka lata'lamu ma nurid, lalle kai ka san abin da muke nufi, ka san abin da muke so. An gane ko? Saboda haka abin da muke so da kai, ka kauce ka ba mu wa'annan mazan. An gane ko? Wato dan mutuncin da za su yi masa shine shi ba za su taba shi ba. Duk wannan barnan gaba ɗaya Allah ya tsare shi, ba za su yi da shi ba, amma kuma za su yi da bakinsa. An gane wannan ai. To shine Annabi Lut dai yayi iya ƙoƙarinsa wajen yin wa'azi, ya nuna musu haɗarin wannan abu. An gane wannan ai. Ya nuna musu wannan alfasha ne wanda ba a taɓa samun wasu mutane da suka aikata shi ba. Saka wannan ba ƙaramin laifi ba ne, ku ji tsoron Allah akan wannan. Kama wayannan bayan Allah suka ƙi yarda, suka ƙeƙashe ƙasa. Shine Annabi Lut ke cewa qala law anna li bikum quwwa aw awi ila rukunin shadid. Yace wallahi da a ce ina da ƙarfi da zan iya fuskantan ku, wallahi da na fuskance ku. Da a ce ina da ƙarfi da zan iya yaƙan ku ni kaɗai, da na yaƙe ku. Aw awi ila rukunin shadid, ko kuma idan na tattara zuwa ga wasu rukunai, ina da wasu dangi, ina da mataimaka masu ƙarfi, wallahi zan yaƙe ku. An gane wannan ko? Kenan ƙarƙashin wannan jihadi yana wajaba ne ga wanda yake da me? Ga wanda yake da iko. Idan mutum yana da iko, ainihin sharuɗin jihadi suka cika, kuma ya zamanto mutum yana da ƙudura da istida'a, to jihadi ya wajaba a kan shi. To amma ya zamanto sharuɗa sun cika amma ƙudura da istida'a babu, an gane ko? To jihadi bai zamanto wajibi akan mutum ba a wannan lokaci. Ga Annabi Lut annabin Allah ne, ga waɗannan mutane sun cika sharuɗa na kafirci, sharuɗa na faɗa da addinin musulunci, sharuɗa na fasadi, duk sun cika shi gaba ɗaya. An gane? Gashi kuma an tsayan musu da hujja, an kusa musu da shubha, duk wani abin da ya kamata a yi musu na gata an musu, amma waɗannan bayan Allah sun ƙi gyarawa. Kaga abin da ya rage in har akwai iko shine a yaƙe su. Wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. To sai ya kasance Annabi Lut ba shi da mabiya. An gane ai, ba shi da mabiya. To sai ke cewa da a ce ina da ƙarfi ko ina da mabiya ko ina da dangi masu ƙarfi da za su taimake ni akan wannan al'amari, wallahi da na yaƙe ku. An gane, an fi ƙarfin shi. Kenan ana kaiwa matakin da malami sai dai kawai ya ce Allah ya sauwaƙe, ya yi addu'a, al'amari ya fi ƙarfin shi. An gane ko? Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, abu ya gagara. To malami ba abin da zai iya sai dai kawai ya ringa roƙon Allah shi Allah ya tsare shi, kuma ya tsare ainihin zuri'ansa. An gane wannan ko? To wannan shine abin da ya faru ga Annabi Lut alaihi salam kan wannan al'amari. Na'am.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Ƙala sai ya ce ha'ula ibanatiya, wa'annan su ne ‘ya'yana, Wayannan ƴaƴa mata nawa ne, in kuntum fa'ilin, in kun kasance masu aikatawa. An gane ko? Kaga zahirin abun, in kun kasance masu yin luwaɗi to ga ku yi da ƴaƴa mata. Haka ake nufi? Ba haka ake nufi ba. An gane wannan ko? Kaga ya ce a wata aya, a ta'atuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum lata'atuna rijala shahawatan min dunin nisa bal antum qaumun musrifun. An gane ko? To haka sai ce, shin za ku ringa aikata alfasha wanda a duniya babu wanda ya taba riga ku yin aikin wannan alfasha din? Sai ke cewa to gaskiya ko mutane ne masu barna akan wannan. To a wata aya kuma sai Allah yake nuna innakum lata'atuna rijala shahawatan min dunin nisa. Ko? To kaga duk wannan yana nuna mana cewa wato suna takan maza ne. To da za su taki mata, da za su taki mata ta dubura fa, ya halatta? Kaga baya halatta. Allah ya riga ya nuna mana ita mace in mutum zai take ta, nisa'ukum menene? Harsul lakum ne, fa'atu harsakum annashi'tum. Matayenku kaman gonanku ne, ku zo ma gonanku daga ta inda kuka ga dama. Idan mutum yana zuwa gona, yana zuwa gona ne don ya bata gonan, ko yana zuwa gona ne don a samu amfanin gona? Eh, to idan har manomi yana noma, ai kowa ya san burin manomi shine a samu amfanin gona. Idan mutum yana takan matarsa, shin yana takan matarsa ne kawai domin jin daɗi kawai, ko kuma ko wani dalili kuma? Yana takanta, an gane ko, domin ya ji daɗi, sannan kuma domin a samu 'ya'ya, a samu zuri'a. To ta wani ɓangare ne idan mutum ya taki mace zai samu jin daɗi kuma ya samu zuri'a? Kaga shine ta gaba, ta farji, ba ta dubura ba. Idan mutum ya taki mace ta dubura, wato ba a samun wannan zuri'a ta dubura. Shi yasa sai Allah ya kamanta mace da gona. Kenan ana saduwa da ita ne dan amfani, a samu ƴaƴa, ƴaƴan, wato a samu amfanin gona misali, a samu ƴaƴan itace da sauransu. An gane wannan ko? To ashe kaga da wannan kenan haramun ne mutum ya taki mace ta dubura. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara fito da abin a fili, ya ce mal'unun man atamra atahu fi dubriha, tsinanne ne wanda ya taki matarsa ta duburanta, tsinanne ne. Ashe kada mutum ya yi tawili cewa ai wannan mata na aure ta ne, ina da iko in ma in take ta ta ainihin farji, ko in take ta ta ina, ta dubura. To duk mutumin da ya wannan ya zamanto wani lokaci farji wani lokaci dubura, to wannan dan ta'adda ne. Jiya mun kawo aya ko, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah ya ce su ne wa'annan mutanen kirki, su ne wanda suke tsara farjojinsu, sai dai ga matayensu na aure ko abin da hannayen damansu suka mallaka, su ne bayi da kuyangai, fa innahum ghayru malumin. To lalle su ba abin zargi ba ne ta wannan ɓangaren. Amma fa manibta gaga a wara azalik, duk wanda ya nemi koma bayan haka ba, wanda ya nemi koma bayan farji, ya zo ya taki mace ta dubura ko ya taki mace ta wajen da ba inda ya kamata a take ta ba, to wayannan su ne 'yan ta'adda. An fahimci wannan ko? To saboda haka kun ji abin da maganan da Annabi Lut ya faɗa, magana ce mutashabiha. Idan nasi ya zo mutashabi, sai a yi amfani da nasi muhkam don a warware shi. Annabi Lut alaihi salam ba wai yana cewa ne kada a taki maza ta dubura amma ana iya takan mata ta dubura ba, a'a, yana nufin 'ya'ya mata su ne ake jin daɗi da su, ba 'ya'ya maza ba. Kuma kowa ya san in za a ji daɗi da 'ya'ya mata, ya san abin da Allah ya halitta a jikin mace wanda ta nan ɓangaren ake jin daɗi misali, wanda ko ya koma can ɓangaren, to wannan ya zamanto ko dabba ma ya fi shi hankali. An gane wannan ko? To wannan shine abin da ya faru ga ainihin Annabi Lut da mutanensa. An gane ko? Sai Allah ta'ala ya yi rantsuwa ya ce na'am.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Eh, wato bayan su Sun riga Annabi Lut ya musu wa'azi, suka zo suka ce masa: "Awalam nan haka anil alamin? Shin ba mu hana ka ka ƙara bakuntar da wani mutum ba? Ba mu hana ka ba? Don mun gaya ma in ka bakuntar da wani mutum, to lalle fa za mu yi lalata da shi. An gane ko? To shin ba mu gaya maka haka ba?" To saboda haka a lokacin da Annabi Lut ya yi wannan bakin, a lokacin da ya yi wannan banyan baki, sai mutanensa suka rikice. Yadda ka san mazinaci idan ya ga kyakkyawan mace wacce ta cika irin siffan da yake so, irin yadda yake rikicewa, to haka wa'annan mutane sun ga samari suka rikice, hankalinsu ya tashi, sai suka zo wajen Annabi Lut cewa ya miƙa musu shi. Shine Allah yake ce ma Annabi Lut: "Na'am, la'amruka, na rantse da rayuwanka ya kai Lut, innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Lalle su mutanenka suna cikin maye, suna cikin magagi na ƙarfin sha'awa. Ya amahun, wato innahum ya amahun, lalle su suna cikin ɗimuwa, sun ɗimauce cikin ainihin magaginsu." An gane ko? Sun rikice, hankalinsu ya riga ya fita daga ainihin tunani. A lokacin nan wa'azi ba zai amfane su ba ko nasiha. A lokacin dole ne in ma a miƙa musu wa'annan samari su yi lalata da su, ko kuma su hallaka da Annabi Lut ɗin. Shine Allah yake sanar da Annabi Lut ɗin. Allah ma sai da ya rantsuwa: "Na rantse da rayuwanka ya kai Lut, lallai su suna nan suna cikin ɗimuwa, cikin magaginsu." An gane wannan ko? To saboda haka wannan aya ɗin malaman tafsiri sun yi gwajin fahimta a kansa. Shin wannan jumla ce mu'tarida wanda an zo da ita ne don a isar da wani sako, ko kuma ana maganan Annabi Lut ne alaihi salam? Zahirin karinan ayan yana magana ne kan Annabi Lut. An gane wannan ko? A lokacin da mutanensa suka rikice, sai Allah yake bashi labari: mutanenka ba sun riga sun rikice, babu abin da suke sha'awa kawai yanzu hankalinsu, kwanciyar hankalinsu shine ka miƙa musu wa'annan samari su yi lalata da su. An gane ko? Sai Allah ya kira abin maye, yadda ka san mutumin da ya sha giya baya cikin hankalinsa, to haka nan wa'annan in sun ga samari suna fita hayyacinsu ne.